To, barka da zuwa bidiyo na biyu domin ci gaba da haɗa Hausa Folktale. Kamar yadda kuke gani, za ku ga ga waɗansu application masu yawa, ga ChatGPT, ga Grok, ga Leonardo, ga Gemini, ga Qwen Chat, ga Notepad, ga wani Notepad. Duka waɗannan application kana da buƙatan su domin haɗa wato Hausa Folktale naka. Idan baka samu daman sauke su duka ba, to ka sauke wasu daga cikinsu, musamman ChatGPT da Leonardo da kuma Notepad. Gemini, Grok da Qwen, idan kana da dama ka sauke su, domin za ka ga akwai lokacin da waɗancan za su baka ciwon kai, tunda na kyauta kake amfani da shi, free version, ba na kuɗi ba, sai ka koma zuwa ga wani. To, kar a manta, a baya mun riga da mun yi generating ɗin wato labarinmu, labarin tuwon da ya ƙi yin laushi. Mun kuma generating abin da ake cewa prompt. Ga su nan kun gani hotunan labarin. Ya ce ga na farko nan, hoton ƙauyen Ƙofar Rogo, a peaceful Hausa village in northern Nigeria, traditional mud huts with thatched roofs, green farmland during rainy season, women in calabashes, men in traditional attire, warm evening sunlight, cultural setting. Gashi nan dai, wannan shine wato prompt na farko, wato umarni na farko. Gashi nan ya ma fassara, ya ce wani ƙauye na Hausawa da ake kira Ƙofar Rogo da gidajen tubali da rufin ciyawa, gonaki masu kore, mata suna ɗauke da kalabashi, wato ƙwarrai kenan, maza cikin shadda, rana tana kusa faɗuwa. Gashi nan, ga na biyu nan, Malam Ɗandago a gida yana shirye-shiryen dafa tuwo. Ga young Hausa man named Ɗandago wearing simple y y y y y. So abu na farko yanzu da za mu yi, za mu yi amfani da to, da mu yi amfani da Gemini da Leonardo da Qwen da Grok ma duka domin generating ɗin hotuna fiye da ChatGPT. ChatGPT yana ɓata lokaci sosai. So yanzu bari in yi amfani da Leonardo. Idan ka shiga Leonardo da farko, bayan ka yi installing ɗinsa, za ka ga kamar haka, sai ka danna get started. Idan ka danna get started, za ka ga sign up with Gmail ko with Apple icon ko with Microsoft. To, zan yi amfani da Gmail wajen sign up. Ya gwado min Gmails nawa, na zaɓi wanda nake so, zan danna continue. Gashi nan zai ce in zaɓi username, gashi nan ya zaɓa min wani username, artixpix at waye waye waye. Zan iya gogewa na zaɓi abin da nake so. Misali yanzu in goge haka, in ce Hausa Folktale, Hausa Folktales. Gashi nan yana dubawa, ya ga akwai dama, in babu za ga ya ce maka babu. So idan ka yi scrolling ƙasa, za ka ga wannan abu, dole ka yi ɗauki wannan na ƙasa, na saman kuma wannan ba lallai ba ne. Sannan nan da ka iya zaɓen kowanne, amma dai za ka iya ka zaɓi na farkon nan ya fi, tunda na farko ne kai. Nan ƙasa kuma me kake da ka fi so, advertising, education, fashion, waye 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 waye. Kawai ka zaɓi stock images ɗin nan, sai ka danna get started. Shi kenan ka shigo, za ka ga ga Nano Banana, Google Gemini, GPT, Image One, Flux Kontext, waye waye duka. Ka zo nan ƙasa kawai ka danna generate ɗin nan. Idan ka shigo generate, za ka ga ya gwada maka, gashi nan a sama, image gen. In ka danna, za ka kana kan inda za ka haɗa hotuna ne, ba bidiyo ba. So ga kuma inda za ka sa prompt naka. To amma kar ka manta, kullum idan ka shigo, ka tafi zuwa ga wannan setting ɗin. Idan ka danna setting ɗin nan, za ka ga ya buɗe maka image dimensions. Image dimensions. Menene image dimensions? Wato yanayin girman hoton da za ka generating. Saboda in kun lura, bidiyoyi ko kuma hotuna iri daban-daban ne. Akwai wanda za ku ga yana tsaye irin na TikTok, akwai wanda za ku ga yana da girmansa da faɗinsa duka ɗaya ne irin na Instagram, da kuma wanda wato faɗinsa ya fi tsayinsa wato faɗi, ya fi shi yalwa, irin na wato YouTube kenan. Irin na TikTok shine ake cewa 9 by 16, 9 by 16. Irin na wato ratio ɗin kenan. Irin na YouTube shi ake cewa 16 by 9, 16 by 9. Irin na Instagram shine 1 by 1. So za ku ga automatically yana cikin 1 by 1 ne. So yanzu mu na TikTok muke so, don haka sai mu danna wannan more ɗin. Idan ka danna more ɗin nan, Za ka ga gashi nan ya gwado ma social, Instagram, Twitter, YYY. To sai mu zaɓi na TikTok. In kuma muna son irin na YouTube ne, gashi nan 16 by 9. So yanzu dai bari mu zaɓi na TikTok, mu ce muna son size ɗin ya zama na TikTok. Bayan mun danna haka, sai mu koma baya, sai mu rufe wannan. So sai mu je yanzu mu fara ɗauko prompt namu. Ga prompt na farko ko, sai mu kwafe shi, "A peaceful Hausa village YYYY". Sai mu kwafe shi. In muka danna shi haka, sai mu dawo cikin Leonardo nan gurin, sai mu pasting ɗinsa. Idan mun pasting, sai mu danna wannan. Za ga kullum suna baka credit 150. Idan ya ƙare kuma, kowane prompt ɗaya credit wajen 46 ne yake tafiya. So ko in ce coins. So bari in danna yanzu. Kun ga gashi nan yana nan yana ta generating. Wannan "try Nano Banana" waye waye. Zan mu iya dannawa mu ce eh, try Nano Banana. Masha Allah, masha Allah, ya kuka gani? Bi kulli suhula, in ji Larabawa, cikin sauƙi gashi nan ya mana generating ɗin image namu, kuma zai baka image kala-kala har guda huɗu, ka zaɓi wanda kake so, wanda ya maka. So let's say yanzu ni wannan ne mun, bari in danna shi ya ƙara buɗewa. Wannan abun zan yi cancel ɗinsa. Kun gani, haka shine mun. To zan iya kuma nan in rubuta wani abu, in ce ya cire wani abu ko ya ƙara wani abu. Almuhim haka ya mun, kawai zan danna wannan alama a ƙasa. Kawai zan danna wannan alamar na download. Da na danna shi, wannan yana ce na rating, zan ce maybe later kawai. So da na danna alamar download ɗin nan, kun gani, image save to library. Sai in koma baya. Idan na koma baya, sai na danna wajen wannan prompt ɗin, sai na goge dukkan abin da yake ciki. Bayan na goge, sai na sake komawa na je na ɗauko prompt nawa na biyu. Gashi nan, a young name, a young Hausan waye waye. Za mu iya mu cire sunan tun a nan, mu ce ba mu buƙatan sunan. Kawai mu yi gyaran da za mu yi. Young Hausa man, za mu iya cewa kamar 20 years, wato ɗan shekara 20 kenan. Mu cire wannan name waye. Za ka iya ka gyara prompt ɗin kana fahimtar Turanci, ba za ka yi abin da zai wannan ba. In traditional YYYY. Kawai bari in kwafe shi. Kar mu manta yana nan kan tsarin TikTok ɗinmu size. Mu danna next. Za ku ga ya mana generating. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi generating ɗin hotuna uku. Wannan bai bani yanda nake so ba, ya bani shi a tsarin wato kamar me yake da suna, zan ce ya bani a tsarin kamar one by one na Instagram, bana son haka kuma. So duk da za ku ga wasu nasu haka ne. To yanzu gashi nan na ƙara na gaba, ya bani wannan tsarin. Gashi nan kaman gashi nan shi wannan mai matashin yana ƙoƙarin tuƙa tuwo kenan. Amma credit ɗina ya ƙare. To yanzu bari mu je na gaba, bari mu je AI na gaba, bari mu je Qwen, Qwen Chat. Yanzu idan ka shiga Qwen, bayan ka yi installing ɗinsa daga Play Store, za ka ga login. Idan ka danna login, kamar yadda dai muka yi a baya, za ka ga continue with Google, sai ka zaɓe shi domin ka login da Gmail ɗinka. Yawwa, zai gwada maka ka yi agree da terms nashi. Idan ka yi agree, wannan shine interface nashi. Za ka ga image edit, web dev, waye waye. To ka yi scrolling haka gefe gefe, za ka ga image generation. Wannan image generation ɗin sai ka zaɓe shi. Idan ka zaɓe shi, abin da muka faɗa a baya ɗin nan, wato ratio, kun ga image generation 1.1.1 ratio 1, irin na Instagram kenan, ba irinsa muke so ba, muna son na TikTok ne. Idan muka danna, shine 9 by 16, ga na YouTube nan, ga sauran. So bari mu zaɓi wannan. Yanzu bari mu ga shi Qwen, kusan bayi da limit ma, amma bari mu fara daga farko shi ma mu gani. Wannan a peaceful Hausa waye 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 ɗin, bari mu ga abin da shi Qwen zai bamu. To kun ga shi kuma irin nashi, gashi nan abin da ya mana generating. Ga wani rubutu nan wanda gashi nan dai ban san kansa ba, bari gindinsa. Sai mu je na biyu, za mu iya cewa ga wannan prompt na biyu, shi wannan matashin kenan yana tuƙa tuwo. Bari mu je prompt na biyu mu sa masa.
Da alama mutumin nan wato Larabawa ya ɗauke mu ya mayar da mu. To kun gani dai gashi nan yana ta bamu nan ko? To alhamdulillahi, kun gani gashi nan tun daga farko, kun gan su ga su nan duka ya yi min generating. Gashi nan ana tuƙawan ana dariya, gashi nan ta zo ƙarshe, mamansa, innansa. Kowane hoto idan bai maka ba, misali idan ka zo daidai gurin za ka iya wato ka sake kaman kafin ka wuce na gaba, za ka iya danna wannan alaman ya sake maka generating ɗin wani. So yanzu dai sai wannan, sai na danna haka, shikenan kun ga file downloading wannan da na yi, shi ma sai na danna shi haka. Idan na danna ya buɗe, sai na danna wannan alama na downloading. A haka duka zan wato sauke su. Za ku iya gwada amfani da Gemini ko Grok domin wato haɗa hotunanku, amma yanzu dai na yi amfani da Qwen kuma duka na sauke hotuna na. Kun ga ga hotuna na nan, ga shi nan wanda na yi generating ta hanyar Qwen, ga su nan a nan duka. Saboda haka yanzu kawai abin da ya rage, na je inda zan jera hotunan na kuma yi na sanya murya ko sauti na labari na. To domin ganin yadda za mu yi wannan kuma da wani application za mu haɗa bidiyon wannan labarin, mu haɗu a bidiyo na gaba. Salamu alaikum warahmatullah.